Ma Allah, ga mu muna Paga kenan, makaranta Madrasati Tamimiyya, makarantar da Peace Dawah ya zo nan ya interview mu batun gyaran makarantar mu nan. Alhamdulillah, mun gode ma Allah ƙwarai. Gaskiya an tanye mu. Da makaranta ba mu iya mun yi plastering ba, amma yanzu plastering nan duka an gama plastering nan, cikin da bayan duka plastering nan ya gama. Yanzu abin da ya saura yanzu nan shine kasan nan da kofofin nan da abubuwa da yawa ya saura. Kofofin nan da kasan nan kuma da light da kujeru. Wanga duka muna nema, kuma mu gode ma Peace Dawah da kyau da abin da suka yi. In ba su ne suka zo nan suka bari mutane sun gane kamar akwai makarantar nan ga muna nema taimako, da mutane ba su san haka ba. Amma yanzu, tun ranar da suka zo nan ga, Halifa ya zo nan ga, insha Allah mun gode ma Allah. An tanye mu ƙwarai, ga su plastering duka ya gama. Nan ga ba ƙarfi ne. Muna so addinin ma ya ci gaba, amma ba ƙarfi. In ba wanga makaranta, ba makaranta gari. Mu muka yi kadan, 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 ya zo ya kai haka. So mun gode Peace Dawah, mun gode ƙwarai. Mun gode wanda duka ya fite 5 cedis, 1 cedis, kobonsi. Insha Allah, Allah ya saka muku da alkhairi. Insha Allah, shine mun ce za mu yi bidiyon ga kuma mu ba mutane, insha Allah, su tanye mu. Muna neman taimako wurin su, su tanye mu, insha Allah, mu iya mu gyara makarantar mu nan. Ga yaran nan ba su duka ne aka, class guda kenan. Class guda kenan, insha Allah, inda su duka ne za su zo nan.